Dan kana sayan mota kana ba da gudunmawa, ka sayi mota 100 ko 200, wannan ba shi ba ne tsaro. Kuma motocin nan inda an saye sun, ka riƙa duba ko akan hanya ka iya haɗuwa da irin wannan motocin an ɗauko itace, ko ka iske su an ɗauko kayan amarya za a kai wani gari, ko ka iske. To me ake da wannan motocin kenan? Kuma motar ita kanta wannan mota ba ita bace tsaro. Ka iske mota ta 'yan sanda ka sa mata komi, amma kila 'yan sanda guda biyu ne ko uku a ciki, kuma ba mai bindiga ta kirki a cikinsu. Sannan kuma in ya gaji da aiki ba mai karɓar sa ya je ya huta. Abin da zan iya cewa a taƙaice, domin bayani ne mai tsawo. A shi harkar tsaro abu ne da kowa yake jin ya san shi, kowa yake jin ya iya. To kuma duk wani fanni na rayuwar ɗan adam mai mahimmanci inda kowa yake jin ya san shi ko ya iya shi, to kullum yakan zo da ƙalubale da yawa. To harkar tsaro tana ɗaya daga cikin wannan, domin ko ba komi ai ka san yadda za ka shiga gidanka ka rufe, ka san yadda za ka yi ƙofa mai ƙwari kar wani ya shigo in ba ka nan ko kana nan. Ka kuma san yadda za ka ɗauki wasu matakai ka ɓoye wasu abubuwa naka wanda kake jin kar wani ya ma ɓarna ko ya ɓata ko ya sace ko ya yi wani abu mara daɗi. To wannan shi ma wani sai ya kalle shi ai kamar tsaro ne. To bare kuma in ka zo kana maganar tsaro na jama'a, tsaro na ƙasa. To farko ma mutane sukan rasa me za su yi in suna maganar tsaro, ba su iya tsayawa su ce shin wai menene ma tsaron ba. Shin kare lafiyarka da rayuwarka a nan kawai tsaro ya tsaya? Ko kuma dukiyarka? Ko kuma ma shin rayuwarka ma gaba ɗayanta da yadda za ka fita ka nemi abinci ka rufa ma kanka asiri, kuma in ka nema ka samu, ko da ba ka samu da yawa ba yadda kake so, aƙalla dai ka ɗan samu abin da za ka rufe asiri. To duk yawanci mutane suna maganar tsaro kowa yakan yanka ya faɗi, amma dai wanda aka fi damuwa da shi shine tsaron rayuka da dukiya. To a nan ana samun ƙalubale mai yawan gaske saboda an gurɓatar da harkar tsaro da siyasa. Tun daga lokacin da za a yi tunanin su wane ne ma jami'an na tsaro, sun cancanta ko ba su cancanta ba, suna da horon da ya dace kafin a ba su wannan dama ta su kawo harkar abin su yi aikin tsaro ko kuma ba su da shi. Bayan ma suna da horon, shin horon nan ana samun shi akai akai ne ko kuma an yi ɗaya shi kenan tafi abinka sai rana kuma da Allah ya yi? Waɗannan abubuwa suna kawo damuwa da yawa. Domin daga lokacin da aka ce wanda nake so shi zai tsare ba wanda ya cancanta ba, to an samu matsala. Na biyu, idan aka zo aka ce ga abin da ya kamata a yi ko a kashe ko a bayar don a nemi tsaro, a'a wani ce a ai hanya ce da zan samu yanzu in yi nawa. Ka fitar da abin da ka ga damar ka fitar, ka kuma riƙe abin da ka ga damar ka riƙe, ka ɗan saki abin da ya kamata ka saki, shi ma wannan zai kawo babbar matsala a harkar tsaro. To amma mafi yawa da aka ɗauki tsaro aka kai shi kasuwa, shi harkar tsaro ko da ta tsare lafiya ne da rayuka ba abin da za ka zo kana bayyana ma mutane ba ne. Sai dai me akan ce za su ji a jikinsu, in wuya ce su ji, in daɗi ne za su ji. Domin daga nan da mutum ya ci kasuwa misali ya tashi har yamma bai ji an yanke aljihunsa bai kuma wani ya ce an mai sane ba. To ashe sarkin kasuwa da mutanensa suna aiki. Ba sai an faɗa maka ba. Amma ka shiga kasuwa wanda ya ce an yanke mu aljihu, wanda ya ce an man sane, wanda ya ce an yi kaza, wanda ya ce an yi kaza. To kai ka tabbatar wannan kasuwar ba tsaro, ko kuma in ma da akwai shi to wanda suke shugabannin tsaron nan to da su ake haɗa baki ake wannan ɓarnar.
To ranka ya daɗe, wani batu da ake ta cece kuce a kan shi shine yadda ake ganin cewa samar da 'yan sandan jihohi zai taka rawa wajen magance al'amuran tsaro na matsalolin da ake samu a Najeriya. Ya kake kallon wannan mataki da wasu ke ganin shine zai magance matsalar?
To wannan shi ma dai yana cikin siyasa. Babu wata jiha Da za ta iya cewa za ta iya riƙe 'yan sanda su kuma yi aikinsu na 'yan sanda ba tare da an samu matsaloli da yawa ba. Farko, kewayen da kowace jiha aka ce nan ne jiha kaza, to tsaro ba mulki ba ne irin na ƙaramar hukuma ko na ita jiha kanta. Tsaro ba ka iya mashi boundary, bai da iyaka. Abin da ya shafi wannan jihar ya shafi ta kusa da ita, ya shafi na nesa ma da ita. So ɗan sandan da ka saka don ya kula da wannan jihar yana da babban ƙalubale na bai iya wuce wannan jihar da yake aiki. To in matsala ta taso wadda ta shiga waccan jihar, kenan sai ya tsaya ya yi magana da wanda shi kuma yake kula da waccan jihar. Shi in ya ga dama ya yi, ko kuma in yi mai daidai ya yi, in bai mai daidai ya yi bai zai yi ba. Dalilin da ya sanya kenan NANA na da, na Native Authority da ake kira na ƙaramar hukuma ta da, wanda suke hannun ma sarakuna a lokacin nan da kurkuku. Dole aka zo aka canza tsari ya zama Federal Police. Don me? Don haɗin ƙasa, especially bayan yaƙin basasa. In ka sa ɗan sanda ko a Kano, ka sa ɗan sandan Kano da na Jigawa da na Katsina da na Kaduna, to tsakaninsu ma sai an yi ta faɗa, bare kuma abin da ya kamata su kare. To da faɗan za a ji ko da aikin da aka sa su su yi. Na biyu, wa zai ba su horon da ake nema? Ko a national level, Federal Police suna samun matsala saboda me? Ana ba 'yan sanda da yawa babu su da, to in ka ɗauke su da yawa babu mai koya musu ma. Kuma in ka koya musu ma ba su da kayan aikin da za a ba su. A nan ba ina maganan ko da kuɗin ko babu ba, wannan wata magana ce daban. Amma dai in kana so mutum ya aiki sosai, ka ba shi horo ka kuma ba shi kayan aiki. To ko su ba su da kayan aiki. Abin da yake yaudarar jihohi, suna tunanin za su iya riƙe ɗan sanda. Dan kana sayan mota kana ba da gudunmawa, ka sayi mota 100 ko 200, wannan ba shi ba ne tsaro. Kuma motocin nan inda an saye su, ka riƙa duba ko akan hanya ka iya haɗuwa da irin wannan motocin an ɗauko itace, ko ka iske su an ɗauko kayan amarya za a kai wani gari, ko ka iske, to me ake da wannan motocin kenan? Kuma motar ita kanta wannan mota ba ita bace tsaro. Ka iske mota ta 'yan sanda ka sa mata komi, amma ƙila ɗan sanda guda biyu ne ko uku a ciki, kuma ba mai bindiga ta kirki a cikinsu. Sannan kuma in ya gaji da aiki ba mai karɓar sa ya je ya huta. Saboda haka shi kaɗai ne zai dinga wannan aiki, ya kwana ya wuni, ya kwana ya wuni, ya kwana ya wuni. Ƙila sai in ya sare saboda gajiya kafin a ce wani ya canje shi. Don me an ce ba su da yawa? To amma sai ce a ɗauki sau, a ɗauka mana, ai ga mu da yara ba su da aiki. Wannan gaskiya ne. Muna da yara ba su da aiki, amma in ka ɗauke su kamar yadda na ce, ko da ka musu horon farko, to na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida har zuwa 10 kafin ma su zama jami'ai ƙwararru, babu wannan kuɗin, ba a yi tanadin shi ba. In kuma an yi tanadin shi, to ƙila bai kaiwa inda aka ce ya kai, ya je ya kai. Bambance-bambance da ke tsakanin su kansu gwamnoni ba zai bari ɗan sandan jiha ya aiki ba. Saboda the moment akwai bambanci tsakanin wannan jiha da wannan na siyasa, to kowa fa da ɗan sandan shi zai aiki don ya cimma burin shi na siyasa.
Jiharka, jihar Katsina, na ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da matsalar tsaro, da a kwanakin nan aka ga cewa gwamnatin na shirin yin wa wasu 'yan ta'adda da aka kama afuwa, yayin da ɓangaren shari'a da hukumar DSS suke ganin cewa ba za a saki waɗannan mutanen da ake so a saki ba. Ya ka kalla wannan dambarwa?
To shi ma rashin amfani ne da mutane waɗanda suka ƙware a wajen duba ma irin wannan matsala ta ba da prisoner ko kuma mutumin da yake kurkuku don a samu maslaha da wani abu da ake so wasu su yi wanda zai kawo zaman lafiya ko kuma a samu ci gaba. Ba abu ba ne da za ka duba kawai a takarda da wane da wane an kama su da laifi an kai su kurkuku, ba shi ba ne. Farko, abubuwan da aka gabatar a kotu kafin a ɗaura mai laifi ko kuma ɗan ta'adda Shi ne abin dubawa. In aka ce ma yau ɗan ta'adda ya iya ƙera bindiga ko ya iya haɗa bom ko ya iya sanin inda zai je ya magana da wanda suke yi, dalilin da ya sa kenan suka yi ta ta'addanci, suka yi ta ɓarna kafin a kai ga kama shi. To yanzu wannan kama shi, kotu ta ɗaure shi, in ka sako shi ba bambanci da ka samo bom ka jefa wa mutanen kuma. Don shi kanshi bom ne wannan a cikin jama'a. To kaga a nan wurin ba a yi dubara ba. Amma abin da ake so, akwai masu laifi wanda laifinsu ba mai ƙarfi ba ne, ba mai ƙwari ba ne. Wa'annan aka duba su, aka iya tunanin cewar to bari a iya ganin za a iya ganin wannan don a samu wani abu wanda ya fi wannan.
Me kake ganin mafita ga waɗannan matsaloli na tsaro da suka daɗe suna ciwa al'umma tuwo a ƙwarya a Najeriya?
To, shi maganar mafita magana ce mai guntuwa kuma mai tsawo. A guntuwar ita ce mulki na adalci. A nan wurin kuma shi ne inda za ka samu faɗin ko kuma tsawon abin da nake faɗa. Adalci. Shi rashin tsaron nan farko abin da zai sa ya fara abu ne ƙarami. Amma kuma abin da zai sa ya riƙa girma har ya kai inda zai sha ƙarfin kowa shine rashin adalci na shugabanni. A nan wurin ta hanyoyi da yawa suna ana nuna wannan rashin adalci. Wani lokaci ma shugaba in ba yana da waziran ƙwarai ba sai ya ta aikata abubuwa na rashin adalci ba tare da ko ya sani ba. Saboda sai an faɗakar da shi ko sai an nuna masa kafin a sani. To ina ganin a dunƙule kawai wanda shi zan iya faɗa maka. Wata rana in lokaci ya ba da dama, hali ya yi, to zan iya buɗe maka ka gane cewar kusan wanda ake so ya yi maganin tsaron kuma shi yake kawo matsala a tsaron.